Alaikum salam. Lafiya ƙalau, ba gajiya. Ismail ne. Yanzu ɗin ya fita. Amma ki zauna ki ci abinci. Bari shirya miki abinci a nan. A'a, mu je ki ci abincin mana, na kace miki a dining table ai. A'a, na koshi. A yanzu ba za ki ci abincin gidanmu ba? To wallahi shi ma in ya je gidan ko wata za a yi. Ai zan zo gobe. To shi kenan. Allah ya kawo ki lafiya. Ki gaida gida kin ji? Ki gaida kowa da kowa. Yawwa, na gode. Gode kuma ma zan siyo miki abu kafin in zo. Yawwa. Yarinya ga fara'a ga kunya. Ni sai ba na son mutum mai fuskar shanu. Me za a yi da mai fuskar shanu? Na fi son ga mutum yana fara'a kamar gonar auduga.
A gaskiya ni dai inda nake ganin shi, idan har Allah haɗa mutane biyu suna soyayya, to duk fa abin da guda ɗaya ke da shi ba nashi ba ne shi kaɗai. Za su biyu ne saboda ƙaunar da ke tsakaninsu, kuma dole a samu yadda ya shiga. Kaga arzikin da Jamila take da shi kuma naka ne, saboda kana da iko da shi.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Wani maganan baka da kuɗin aure, wani maganan menene, in Allah da Allah riga rufe asiri tun da ita tana da shi.
Zinat,
Na'am.
ban ƙi ta take ba. Wato aure wani abu ne da wato Allah yake sanya albarkarsa a ciki.
Haka ne.
Kuma duk mutumin da ya doshi aure wato dole zai ga canji a rayuwarsa. Insha Allah ba na so ta yi wahala. Allah Ubangiji ya hore min abin da zan yi.
To amma ni kuma akwai abin da nake tunani.
Tunani? To ni dai na san so ɗaya ne, kuma ni san da nake miki. San da nake miki.
Yanzu shi kenan a gama zance, bari rubuta mai cek ɗin 500,000 naira. 500,000. A je a fara hidimar da za a yi. Kin gama magana.
Ni ba na son ce wannan girman da ke
A'a, da ka tafi ba wani magana haka ba. Duk abin da idan akwai so a ciki ba a wani tunanin wani abu masu yin wannan abin kowa ya sa ilimi.
ya kake rubuta ya ne sai ai sai in ji wani ni abin da ya kamata in yi wannan.
A'a, ki rubuta. Ni fa burina. To amma ai ita Allah ya hore mata yau kuma idan ku auren nan Allah kaɗai san arzikin da zai buɗa muku kaga kai ɗin ma ka bai
Gaskiya ne gari ne aure haka ne rubuta.
wannan abu na Allah ne.
Kake rubuta, kake rubuta.
Ba ta ta rubuta
To shi ke na rubuta. Rubuta.
Na biyu.
Akwai signature za ki ɗaya a ɗaya a baya za ki ba za ki ɗaya ba.
Wallahi ka yi sa'a miji kuma kai ma ka yi sa'a aure.
Yanzu Allah ka rubuta.
Kuma kuɗin nan na ne? Kai ba. Ai ka fi ƙarfin wannan abu ko?
In dai har za ki bani amana Farida, in ci amana ki, to ni ina ganin da Allah Ubangiji ya buɗe
Saboda
Haba Jamila, ai ga irin ta ne. Ba abin da ban gaya miki akan Siraji. Ni abin da zan ce miki Allah ya ƙara. Ana kukan banza kukan wofi kike. Me ban faɗa miki ba a cikin gidan nan? Ana kukan gata kike yi. Sai da nace miki ki daina yarda da samarin yanzu. Kika ki. Wai ke soyayya, loving je ke suna wata waƙar yin ko? Magana ɗaya biyu Sirajo, magana ɗaya biyu Sirajo, yau ga wanda Sirajo kai ke baro.
Wallahi ban taɓa tunanin Siraj zai min haka.
Ni ban ma san yadda aka kika ɗauki kuɗin nan kika bashi ba, saboda tsantsar so ko sai ga ki sarkin soyayya, sarauniyar soyayya. Ba shakka, to ga abin da ɗa namiji ji miki nan. Ai kuma ita ce ɗa namiji uba ne, wata ranku za ta mutu marainiya. Kin gani na? Tafin hannun nawa? Na riga na gama laƙantar ɗa namiji kamar a tsaye yake a nan. Na riga na gama karantar ɗa namiji, na kalli ɗa namiji tun daga farkonsa har ƙarshensa. Tun daga samansa har ƙasansa na gama da 'ya'ya maza. Na san halinsu. Kin ga haka? Na karance su ciki da waje. Saboda haka babu wani abu da ɗa namiji zai yi mini. Motsi da ɗan yatsan ɗa namiji na san me yake nufi. Saboda haka sai a yi hattara yanzu an koyi darasi a gurin Sirajo. To shi kenan, duk da yake tawa ce ba zan yi ki ba duk da haka. Amma idan ya san wata bai san wata ba, shawara zan baki. In fa kin yarda. Ina ce kin ce baban shi ya zo zance gurin ki.
Har nan gidan ya zo.
Ya zo ko?
To kin gani?
To me zai hana ba za ki amince ki yadda ki auri baban nasa ba? Ba kalle ni da kyau. Abin da isa kika ga na gaya miki haka saboda mu mishi ramuwar gayya wacce ta fi ta gayya zafi. Ƙwarai, ai idan shege ya ɓata, shege ɗan uwansa ake sa ya nemo shi. Duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki kuwa ba zai ji kunyar kada tsoho ba. Haba, kin gani idan kika auri mahaifin shi, shi kenan muka lulluɓa maka kaiki kin yanda kika yi a cikin gidan. Sai dai wayi gari Sirajo zo ke ce amaryar mahaifin shi. Ki juya shi yadda kike so. Lokacin da kika shiga gida dole Sirajo durƙusa ya gaishe ki da safe ko ina kwana, da yamma ko ina wuni, da dare ko ina wuni. Ki juya shi, ki juya mahaifiyarsa, ki mulki a cikin gidan.
Zancen ki gaskiya ne, shi yasa aka ce ku fiye tunani.
Yayi?
Wannan shawarar ta ki ta yi wallahi.
Baban hannu, na gode. To ba sai mun cusa musu baƙin ciki. Daga kanki Sirajo ya daina yaudarar wata ƴa mace. In Allah ya yarda. Haka zani.
Shi sa fa kuka fi mu hangen nesa.
Ba komai je wanki idanu. Magana ta ƙare dai rasu. Ki ce masa kin amince. Wallahi ki ce kin amince.
Na gode.
Ba komai je ba Jamila na. Yawwa. Haba. Ai mu ɗin nan lamba 9 ne. Midifil ɗin mu ba ta karyewa. Allah? Ina gajiya. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Tana zuwa kashe.
Ina Sirajo?
To zauna mana.
A'a, ba zan ne kai ba kai ina Sirajo?
Su ba shi bayyana.
To, miƙo.
Ku kawo ne.
Za ki miƙo kuɗi naira na gugar naira, naira ɗai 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 har naira 500,000 da ya karɓa wajen Jamila.
Wani irin ka 500,000, Hannatu, me kike nufi ne?
Ya yaudari Jamila, ya ce zai auri Jamila. Ya yi kutun kutun, ya yi lagon lagon. A shan Sirajo na yaudari na? Maƙaryaci? Ba ƙanwar uwarsa ba ce Jamila.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba baiwarsa ba ce Jamila. Kuma ba sabis ɗinsa ba ce Jamila. Saboda haka ya yaudare ta, ya karɓe mata kuɗi, ya mata ƙaryar zai aure ta, da yake shi mai yaudari ne. Dan duniya to ƙarya yake. Yau ƙaryarsa ta ƙare. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai ki kawo kuɗi. Dan na san kin san komai munafuka al'umma.
Eh? Sirajo ɗan albarka.
Ko?
500,000.
Ƙwarai.
Ya cinye ta. Ya shanye ta. Kamar yadda ya sha nonon uwarsa.
Billahi
Ya wani gulili ne da kundin gwiwa. An yarinya za ka ba yaro kuɗi da ce a ta?
To sanu aka fara.
Ai neman kai kuke da ita? Ai neman kai da wanda bai aura ba. Neman kai kuke da ita?
Haramun ne?
To ya kai
Za ka fita ba da kuɗi? Lillahi lafi idan kuna cin ƙasa to ku kiyaye ta shuri. Wallahi, wallahi ƙarya ne.
Ai wannan kuɗin ya sha shi. Ya ci shi.
Kin san wani abu ɗaya? Darajar ki cikin gidan Jamilu ta ke ta shari'a. Amma idan kin isa ki zo mu fita waje, zo mu je mu je mu fita. Mu je.
Kinga, Rahama, ni fa fi sabilillahi babu abin da za ta shiga game da wannan al'amarin. Saboda ba za ki zo ki ɗauke wani magana kamar sa kai da wanda ba su da tsari kuma. Saboda me?
To wai Alhaji, wani irin rantsuwa kake son maka ne? Ya kake son nai da raina ne? Tun da nake da kai duk shekarun nan ba taɓa maka sata ba sai yanzu, ko na taɓa amfani da wani abu naka ba tare da na sanar da kai ba.
Eh na ji. To amma yaya za a haka kasance a cikin ɗaki na? Saboda ke kina sanin cewa agogo kullum agogo kawai sai na rasa wajen guda bakwai. Agogo kawai. Har sai kuma wajen guda huɗu aka ɗauke mu dukkanin su kusan masu tsada ne. Kuma amma a ce ba zan zo magana ba. Gaya miki.
Wa alaikum salam.
Na dai gaya miki. Na dai gaya miki a san yadda za a yi ni a fito min da kaya gurin fi sabilillahi. Haka ake yi. Ki gane mutum kanki bana a bakin titi.
Malam, ni ba ka misali.
Ni ta ɗauko mana.
Ina so zan yi tafiya ne. Insha Allah ba zai wuce sati 2.
So kake ka cici rayuwata? Ko so kake ka kuntata wa zuciyata? Haba, ko so kake ka samu matsala a rayuwa? To in ban da haka ni haka. Wani irin tafiya ne sati 2?
Ki sani cewa irin waɗannan kalaman naki da kike gaya wasu su suke sa wato igiyoyin da suke riƙe da ni a zuciyata take kuka. Saboda wato suna kashe min jiki ne, sai in ji ma ni a ina nake ne, a duniya nake ne ko a gefen duniya ne.
To ai ka san son
Wane ni? Wane ni? To, ba na so in yi abin da ranki baya so. Ke kike ma wani abu. Ni kaina na kalli wata kan maki ni ma Allah ya isa ta kalla. Eh.
Sai da safe?
Ai kamata ne ki da wasu ne da ni dai kina ina.
Za ka bani?
Ko da kike roƙa ko ba ko.
Wani.
Kin yanzu kenan. Alhaji na da ina jin ka.
Magana da aka yi da Jamila, to bari dai in daɗa zuwa don tabbatar da an ba da gaske.
Gaskiya ne.
Dangantaka ta da ita dai ni ba yaro ba. Magana ce ta ayi, ba magana ba ce ta ayi wasa. Don haka nake so in zo mu magana a kan yarinyar nan dai ni na ji a raina ina son ta.
Sarki. Sarki Alhaji, ai kamar yadda na gaya maka tun farko ba da wasa ne ba. Wallahi 100% ni na amince ka auri Jamila. Ai Jamila ya ce a wajena. Yar ta ce fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarta kuma ni nake riƙonta. Kaga ko idan na amince ai kowa ya amince kuma ita yarinyar nan in baka sani ba. Tun kafin mai magana da kai dama can ka kwanta a ranta. Kai ne duk baka sani ba. Saboda haka ita ma ta amince ta yarda mun tattauna da ita. Saboda haka Jamila an baka ita. Abin da ya rage kawai zan je ai ka san cewa marainiya ce. Mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Zan je gun dangin ubanta. Zan sanar musu duk abin da ake ciki. Da ka shirya kawai ka fito.
Haka ne ni zan
To na gode, na gode, Allah ƙara arziki. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A'a, Asibi. Asibi. Tafi yanzu? Wallahi. Da zuwa da wani zai zauna. Da zuwa da zuwa. Bara zauna. A mutane. Bari kawo miki lemu. Kai, Asibi, na Allah ka samu sani ki a ina kika saya? Sarƙa ta? Lafiya aka siyo. Ikon Allah. To,
Salama. Ke da baƙuwa ne? Ina kika ajiye min masarauta? Ke da baƙuwa ne?
Tsaya Alhaji, tsaya Alhaji. Wannan sarƙa ta wuya a cikin sarƙa ta ce. A ga wajen ta ba ki ɓarauniya ce ban sani ba. Haba, haba. Da za in satan miki sarƙa abin da kika fi ƙarfi wannan abu na san tabbas ke fi ƙarfin shi. Ke wallahi tallahi sai kin biya ni kuma duk satin da ake a gidan nan ake kike yin ta. Waye yake yin ta? Ni? Gidan nan ma wallahi dai na zuwan shi zan yi. Ni zai kai ne satan miki uba ma ya kira kira. Za ki rufa baki ko sai na gugurji bakin ki wallahi tallahi kuwa. Banza barauniya kawai barauniyar banza barauniyar wofi.
Tsaya da Allah tsaya, ni ba da nake so.
Na fi ƙarfin wannan sarƙar.
Da kyau, ni shiru, ni ba da nake so ba da Allah. Abin da ya kamata yi. Wannan sarkar in mata ki ce, in mata ta ce. To shi kenan a tafi inda aka siya mana. Ai za a bambance ko me ke faruwa. Ko ba ka ba?
Eh haka da ma kun zan da dama wallahi kuke da nake so wallahi dan haƙuri akan wallahi Alhaji duk abin da yake a gidan nan billahi da zai la ilaha illa huwa ni nake sata ko ne idan ya sata na baka dan Allah dan Allah dan Allah dan ya Rasulullahi dan Allah dan Annabi kai mun abuwa ka yafe wallahi ba laifi
Ai, kana nufin ka ce da ni duk abin da ake ɗauka a gidan nan kai ne ke ɗauka?
duka kuma ita ma sarƙar kawai ganin ta ne a hannuna ban san lokacin da na ɗauka. Dan Allah dan Allah dan Allah dan Allah.
Rama. Sai a ciki.
Me haɗa ka da 'yar gidan Halima? Ta sauke bala'i ta sauke min masifa tsiya babu irin wacce bata yi ba dan dai kawai ta gamu da ni. Dan dai ta gamu da ni. Domin duk masifa ta duk bala'in ta tar da ni sadaka ce maganin ta ce amma in ban da haka harin da matan nan ta mun ai ba kaɗan ba ne. Me haɗa ka da ita? Me haɗa ka da irin waɗannan? Daga ganin ka baka da gaskiya.
A'a, ba haka ba ne. Magana nan da muke da yarinyar nan za mu zancen business ne muke. Kaya ne na ɗauki kuɗi na ba Alhaji Alula. Ya tafi Lagos domin ya kawo kayan nan. Tunda Alhaji Alula ya lula Lagos ni ban sake ganin sa ba amma yana mun waya akai akai. Kuma na tabbatar kuma kuɗin nan ba za a ci ba ana ba shi miliyan 2 miliyan 3 yana da su a harkar su ce.
Lalle ko Alula ya lula. Haka zancen yake. Dama ai tun da kake sun kui da kai ya mabuzuri ya ga duhu ni na san baka da gaskiya wallahi baka da gaskiya. Wane ne wani Alula ka bashi kuɗi mata tare min tsiya iri iri?
Alhamdulillah shi ne.
Alula ne.
Halo? Haba haba Alula ga ni gaba mata ta.
Ka ga babu zancen wani Alula.
Ya katse.
Zancen banza sa ya ka da alasa.
Ba ni ba da shi da Alula.
Haba.
Kuma Alhaji Alula ya tabbata da
Haba. Haba. Haka bai da ni abin nan mana dan yau. Ce ne mai abin kunya na mamazu wanda ya tashi a wutar cikinsa. Ai wallahi tallahi an gama abin kunya a duniya. Ai daga kai ke so kai auren sai ka nemo daidai kai ba ɗan cikin ka ba. Idan ka ne idan ka bakanta min in ka ne idan shiga wani hali babu abin da zan shiga. In gaya maka kaji kuma kowa ya ga kwano zanen sa idan ka baka ɗauko na tsiya ba. In gaya maka kaji kuma kwano yanda ka karɓi katon falon nan ka bata wannan kana so ne ka kashe aurenka to kafin a ji mu ka sa in tafi gida ka sallame ni. Ko ba dole ba ne ba ɗaura mun kaya kafa ba kuma ba haka ba aka yi da kai ba aka ce Hassan da Usaini ne tunda ka yi sabuwa sabuwar kake so ka sallame ni ne. Ba za ka zauna kana ɗura mun takaici ba ka ji ko?
Kin san
Dai ba magana hakan da yake da ke ko kashin awaki nake da ke, tunda har Allah bai hana ni in yi aure ba, to ba wani mahalukin da ya sai hana nan.
To shi ne ni kuma nake son sallama. Ka zauna da ita.
Yanzu
Sallamar nake da buƙata.
kuma bari gaya miki, ni ba zan iya sallamar ki ba yanzu, zai sallame ki ba zan sallame ki ba, amma babban falo ko ki yarda ko kar ki yarda, ni na karɓe babban falo, na ba ta babban falo, ke ki je ki zauna da a ƙaramin.
Ai ko wannan babban falo kullum Allah ke da kullum. Wallahi tallahi sai ne muku watsan ruwa. Sai ne muku watsan barkono a cikin gidan nan.
To
Duk irin abin da ka sani wallahi na tsiya a cikin gidan nan tsina muka shi a cikin gidan nan.
da karki rage ko ɗaya.
Kuma yanzu aka fara. Ba abin da zan rage.
Yawa, na ce karki rage ko ɗaya, a tashi lafiya.
Ba abin da zan rage a ciki. An ji kunya wallahi tallahi ar da halinka.
Gobe ma
Wallahi yar cikin ka dai. Yar cikin ka ka ce babu wanda za ka aura sai yar cikin ka. Wallahi ka ji kunya.
ina yarda na ji kunya, kira mana ki ba cikin naki ba.
Wallahi tallahi. Yo ruwa ka gani mana, saki mana ka gani. Ina da makunta ne? Kowa ya gani son kowa wallahi kun wanda irarsa. Wallahi sai ka wani ba ka kai gere ne, yarinya karama ta zo gaban ka. Aikin banza aikin wofi sai ka sake ni. Babu batun sallama, ai bacci ma kike? Kin samu daɗi, tashi tashi tashi. Bacci kike? Tashi. Tashi. Kowa ba ne babu hawa. A wajen duniya ni da ke har abada. Na fa kai kuma jiya. Shi ne suka ɗauki Jamila suka ba mijina. Ashe roƙon da suke sa ni bata roƙon Allah ka samu miji gida na gari, ashe mijina ne na garin. Ta je ka ci daɗi ko ta miƙe ƙafa. A ji an tashi ke.
A yi rina na yi a wannan wancan irin ji tusa.
Eh. Kawai ka ki kuma ce mu gafara.
Kina jin cewar dama ke kin isa ki min abin da ki ne? Bari ki ji. Ba tsoron ki nake ji ba. Duk da wanda kika zo a daidai nake da ita.
Ki kuma ce mu gafara.
Allah sai.
Ke ce me ce me ce?
Ya bari zan gaya miki. Ni ce ake kira da cewar kowa ya miki kankara ki mishi na itace.
Ni kuma miki da ruwa
Shi ne yankin da dan ba kike da gida.
Ya ku ci kuɗi wani lafiya wa gidan lafiya za ta zo ka ga ba wallahi gidan wani gidan ba ka zuwa ba. Mu kuma sai an yi aka tsaya kun ci a gidan nan
A rubuta hadisi cewa wannan gida kika da
Yar ba karatu kike ne? Ya ya. Mun ake sallah, mun ake sallah ne za miki. Mun ga gani ma mutum da kallon mutum ne da ba haka kuke saka kayan mutane ku tara. An ka aikin waje, sai ku dinga kina shallaka mutane kuna musu sata, wurin da sun da wurin da waje. Kamar ba a miki fito min da jakata. Kina ji na? Wata ce ne? Ina da dubu ne? Ni ce uwar ta.
Ina
Ya sunan.
Launi ke diddigen kala zaɓi na zaɓo matakala. Soyayya ba majadala gawarin so babu dabdala. Kana ke da walwala soyayyar ki tana yi min gizo.
Suraj, da nake haka? Wallahi, wallahi na ɗauki alwashin duk inda Suraj yake zan je in ci mutuncinsa. Kuma sai na share miki, kuma sai na fidda ki a kunya, kuma sai na tozarta Suraj. Na san sirrin Suraj, na san wahayin Suraj. Sai na bi masa haƙƙinsa. Suraj, ban taɓa tunanin Suraj zai min haka ba. Shi ke nan gama gidana. Suraj zai ci mutuncin Suraj. Na kasance yanzu. Na abu ba. Ko yanzu. Zan je in ci mutuncin Suraj. Duk inda Suraj yake zan je in nemo shi. Kike da
Idan ki da keɓantaka da amma idan kika yi la'akari da abin da keɓantaka ce da ciwo
Na
Me yasa ne na gaya miki zaki murmushi ɗin? Na ɗauka cewa
Na yi
ki da ki ga wata sabuwar rayuwa da kike da Allah.
Ni ma na Zan je in ci mutuncin Suraj.
Ba zan yi.
Duk inda Suraj yake zan je in nemo shi. Kike da.
Saboda shauƙin sauti jiki tana kasake sama da
Sama
A san mu ba girba zo gani na sauka gudu da sassarfa ne yau ta hokin garin fa na sanya likafa tafiya ta
Sama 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 sharuwa. Sama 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 sharuwa.
Ba da wata matsala. Ya abin ina fata dai kun yi lafiya.
Baka rabu ba da bala'i da masifa kana nan tare da ita. Har sai ka bani takarda. In gaya maka kaji. Wai ana aure dole ne? Na ce ban yi, ban yi, ka bani in huta, ka huta, in tafi ka hana. Eh? Me abin kunya da ba zan fasa faɗe ba. Ashe su ya da ya nemi yarinyar nan, ka je ka sa kafa ka kore shi, kai ka ɗauko ta, baka ji kunya ba a matsayin ka ka kore ɗanka kai ka ɗauko.
Ina tabbatar abin nata ya ɓaci da aure ke so.
Ka bani takarda. Ƙwarai. Yau, ai, Allah na gode maka. A ƙara, in ƙara gaba, kai ma ka samu filin zama. Au, ya kai ma duka mana. Oho.
Ko Hajiya, Allah ya kiyaye a gaida
Ke, ƙare min kallo. Idan ina magana da wannan ko da wani wanda yake cikin gidan nan, babu ke a ciki, ba kuwa. Sai ka tarar da kan da siɗi da saura za ki siɗe. Ya jira.
Ba fa kin sake ki ba, kin fa ce yake ci.
Ana kiyaye.
Ke ina miki magana kina miki wani shashasha ne. Ke bari in ga miki wani abu. Ki daina gani wajen muna soyayya. Zan yi bubbuge ki a nan wallahi tallahi. Sai ko asiri ko asaba kike ne ko ne ke. Bari in ga miki wani abu. Zancen 500,000 ya ke.
500,000.
Eh.
Ƙarfi ya ci. Na ce maka 500,000 ƙarfi ya ci tare da matse. Ba kai sa kuma ka zo ka
San soyayya yanzu. Ki fito min da kuɗi na ko kuma yan sanda su raba mu da ke. Wace
Jamila. Kuɗin Jamila da ka ci kai da ita, to ƙarya ne. Ka ko ciya kumbura maka ciki 500,000 ɗinka ka biya ta tariyar mata. Ni ne za a yi shiga ka fita ka za a ƙi kai magani. In ga kuma in ga isan ka in ga kuma ka zara ka waye kai.
Ke saurara. Ki shiga hankali ki san irin maganar da za ki gaya mu.
Ka kuma ka fita hankalin ka tunda ni shiga zan yi.
Ke ki kuma kuɗi na.
Za ka magana aka zo to shi da na karɓo mai kuɗin da ya. Alhamdulillah, Allah ya gode maka. Sannan ba ki san wani abin da ya faru ba. A'a. Babu Suraj dai an sallame ta, ma'ana an a hajiya sake ta. Yanzu ni ce uwar gida a sabon gidan nan. Alhamdulillah, Allah mun gode. Ita ba. Shi kuma Suraj ma dai an yi zai. Saboda iyakacinsa da gidan nan da yake koma a waje. Yana da buƙatar ta. Shi Allah ya saka alheri da yana da godiya. Saboda tabbas kullum zai in Suraj ya haɗa miki da musiba ta tsaka ta tsakanin da mijinki. Ni na san saboda Suraj zai iya ɗauka masa. Tabbas Allah zai sa lokaci. Amin. Allah ya Waye? Waye? Wallahi
Biya mana kuɗi na.